Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, masu kallo da saurare, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku kuma barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Fahimtar Musulunci da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na PMB da ke nan Abuja, Najeriya. Yau a shirin namu tare muke da Imam Yakubu Dauda Uthman, malamin addinin Musulunci da ke nan Abuja, kuma babban liman masallacin Juma'a na unguwar Life Camp da ke nan Abuja, Najeriya. Za mu duba batun da ya shafi azumi da yake a makonni 3 zuwa 4 da suka gabata. Mun ɗan yi nazari kaɗan akan abin da ya shafi shirye-shiryen da ya kamata musulmi ya yi don tunkarar wannan lokaci mai falla da kuma daraja. Akramakallah, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jalla.
Bismillah.
Na'am.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal anbiya'i. Ahmaduhu subhanahu wa ashkuruhu wa asta'inuhu wa astaghfiruhu wa a'udhu bihi min sharri nafsi wa min sharri shaitan. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Thumma amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya masu saurare.
Alaikum salam wa
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. To akramakallah, da yake na ga a makonni 3 zuwa 4 suka gabata, tun lokacin ana azumi sura ina ganin sati 5 ko 6, wata ɗaya, mun dan gabatar da darasi akan yadda ya kamata musulmi ya fuskanci Watan da ke tafe.
Wata wata mai zuwa.
Har muka yi magana akan muhimmancin ciyarwa saboda yanayin da ake ciki na tsadar rayuwa da yadda ya kamata masu hali cikin musulmi su sassauto da farashin kayayyakinsu da masu ƙarfi, masu ƙaramin ƙarfi su ji sauƙin yin azumi.
Haka.
Yanzu haka ana batun kusan mako 2 ya rage, wato kwanaki 14 ko 15 a tashi da wannan azumi.
Kafin azumi.
Algafata malam, aski kamar ya zo gaban goshi, ta yaya ya kamata dai musulmi ya ƙara zage damtse musamman a cikin wannan wata na Sha'aban da malamai kuke yawan faɗakarwa cewa annabi yana yawaita ibada musamman azumi, ta yadda ya saba ma kanshi wasu ayyuka masu muhimmanci da za a cikin azumin watan Ramadan?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Shi dai kamar yadda muka sani, watan Sha'ban shine daga shi sai watan Ramadan. To yanzu ga shi mun ci sati 2 a cikinsa, kaga saura sati 2 kenan muke sa ran a ce gashi Ramadan ya fara.
Insha Allah.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana amfani da wannan wata wajen shiryawa sosai ga watan Ramadan.
Allahu Akbar.
Babban shi da aka yake yi shine yana yawan azumi fiye da yadda yake a cikin sauran watanni.
A cikin wannan wata na Sha'aban kenan.
A cikin wannan wata na Sha'ban.
Na'am.
Har shi sa Aisha ta tambaye shi ta ce, ya Rasulullah, na ga kana yawan ibada a cikin wannan wata na Sha'ban fiye da sauran watanni. Sai ya ce, eh ya Rasu Aisha, domin wannan wata ne wannan mutane ba su ba da muhimmanci a kansa. Domin kowa yana harin wata Ramadan, kowa da shi wata Ramadan, shi rashin wata Ramadan, to ba ma sa maganar Sha'ban.
Na'am.
Shi yasa ya ce wata ne ya gafalu anhu nas baina Rajab wa Ramadan, shine watan Sha'ban.
Allahu
To sai na so na yawaita wannan ibada a cikin wannan wata. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam an rawaito yana azumi har a yi tunanin ko zai yi azumin gaba ɗaya ne ma na watan Sha'ban, saboda yadda yake ba da muhimmanci da shi.
Allahu Akbar. Eh.
Duk yana cikin shiri da yake na fuskantar wannan. Kuma in ka duba shiri ne da ɗan adam ko da musulmi ya kamata ya yi ta yadda ma in Ramadan ya zo azumi ya zama mashi jiki, ba zai samu wahala domin ya saba yi a cikin wata na Sha'aban ko da Ramadan.
Na'am. Sha'ban. Na'am.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi wannan azumi ya azumce shi, kuma bayan azumtarsa yakan haɗa da wasu ibadu daban-daban.
Na'am.
To kuma mu a gaba wannan aka umarci mu koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a komai. To ya kamata duk musulmi kada ya sakaci a cikin wannan wata. Wanda ce a yanzu gashi wata ya kai rabi, kuma ga wani hadisi na cewa idan ta saba Sha'ban fala ta sumu.
Rabi. Eh.
Wannan kamar da Imam Al-Albani ya ce wannan hadisi hadisi na munkar, ba inganta ba.
Na'am.
Saboda ai wannan hadisi na da makaranta ya goge wancan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumin kusan a yi tunanin ma gaba ɗaya zai na Sha'ban, saboda yakan huce, kaga yakan huce rabi kenan.
Allahu Akbar.
So saboda haka wannan azumi mutum zai iya yi, sai da abin da ba a so shine mutum ya ƙi Sai da Ramadan da bai zo kusa sai ya kama yin azumi. To kaga wannan ba shiri da ma yake so ba. An ka so ka shirya kuma kai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai koyi da shi yadda yake yi. At least in kace za ka yi azumin Alhamis da Litinin, za ka yi kusan azumi na kusan 8 a cikin wannan wata na Sha'ban. In kuma Allah ba ƙarfi sai ya ƙara da ayyamul bid, ka yi 13, 14, 15. Duk da dai wannan ya faɗo, kaga an samu 15 a ranar Juma'a, ga 14 da ta wuce jiya ranar Alhamis, ka yi azumin Alhamis, sannan ka haɗa da azumin Juma'a. To duk wannan koyi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam yawaita yin azumi. Yaushe ne ya kamata ka dakatar? To ba laifi in dai kai mai son azumi ne kana yi, za ka ci gaba da har dab da tsayuwar watan Ramadan, dama can kana yi. Wanda baya yi shi ne aka hana shi, amma kai kana yi za ka ci gaba da yi. To shi ma kai ma da ke da yadda aka in ka zo irin 28 ko 27, to kai ma sai ka sarara, sai ka huta. In ka huta, kaga kwana 2 ya rage ma, kawai sai ka ɗau kuma azumci wata na Ramadan. Kamar yadda muka gana kuma a wannan wata, wannan azumi da ake so ka yi na sunna ne, amma kuma za ka rinka zai tunatar da waɗanda ake bin su bashi. Akwai wanda ake bin su bashi ko? To zai tunatar da su cewa ana bin su bashin Ramadan, musamman iyaye mata wanda suka sha, kuma ba za a ce sakaci ba ne, domin Aisha ta ce takan jinkirta biyan azuminta har ya kai Sha'ban. To amma dai sun jinkirta har ya kai wannan lokaci, to sai a maza a tunatar da su, kada su bari kuma wani Ramadan ya zo su yi laifi. So da ka su yi ƙoƙari yayin da kowa yake azumin nafila, su sai ya zama musu nafilan ne kuma suna biyan wani azumi, ba ma wanda zai san cewa biya suke, sai a zamanin kamar suna biya.
wani azumin
Saboda haka shi wannan Sha'aban da Annabi yakan yi da kuma aka yi ƙarfafa gwiwar mu ma mai magoya bayan shi mu yi, to kaga zai tunasar da mata ko kuma mazan ma wanda Allah ya sa larura ta sa suka sha azumi, kamar matafiya ko marasa lafiya da ire-irensu. To duka in har sun jinkirta ba su rama ba, to wata dama ce yanzu a wannan, don gudun kada su jinkirta har Ramadan ya zo kuma su yi laifi. To kaga yin azumi a ciki wani falala ce kenan, tunatarwa ne. Mata haihuwa ne, shayarwa ne, ko haila ne, duk akwai uzurruka dama da yakan sa mata su sha azumi. To sai su ƙoƙari su rama shi a cikin wannan wata na Sha'ban. Shirin ko da mutum ya kamata bi cikin najin ban faɗe shi ba wancan shine yawan ta karatu Alƙur'ani. Watan Ramadan Allah ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Watan Ramadan wata ne da aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa. So da aka wata ne da ya kamata ko da halakati ne ma mutum a rinka yi ana koyar da juna. Duk da yanzu abin takaici ba nan za ga ko ta'alim da masalatun da ake ta'alim, in aka ce akwai halka na Qur'ani sai ga mutane suna gudu. Da dama ka tambaye su ba sa so a ce su karanta kan su kuskure, ai musu dariya. Ai ba ni zai musu dariya. Kuma fallan musulunci ya ba da dama iki cewa wal mutata'atu fihi lahu ajrani, lada biyu na me wannan inan da ya kai komo wajen karatun sa lada ne. Ba wanda yake kowa ko yayi, kuma kowa da yake koyi akwai lokacin da yake wannan. To haka ne inda za mu zauna, misali uba da girmansa ya zauna ya jawo 'ya'yansa, ya jawo abokanansa, to kafin Ramadan ya zo ya riga ya saba. In Ramadan ya zo zai zama mishi jiki. Kamar zan tuna akan gana koyon Qur'ani, muna faɗakarwa da alhazai a can garin Makka ne. Na ce kun ga a masallacin da ke nan unguwa ne an sa halka kawai nan karantar da Fatiha.
Fatiha. Allahu akbar.
To sai na ce musu akwai chief imam na ɗaya daga cikin unguwannin Abuja nan, kullum yana zaune a gurin.
Yana koyan Fatiha.
Yana koya. Ba wai koya ba ne, amma kaga zama ne na ba da muhimmanci wa ilimi.
Na'am. In akwai waɗanda suke wurin suka sani, su ma za su zo su zauna.
Ba su abin nan.
Tunda a ce ga malama da kanshi ya zauna.
Ga malama da kanshi ya zauna.
Na'am.
To da ke ce kun ga yanzu ya ba wannan koyon abu muhimmanci, sai ya zauna kullum duk lokacin za a yi baya fashi, baya fashi.
Na'am. Na koyan Fatiha. To Allah gafarta malam, wannan zai kawo mu ga wani batu da za mu ɗan karkace gaba kaɗan a kai.
Eh.
Idan muka tafi ƙauyukan a arewacin Najeriya, ƙauyukan jihar Kano ko Katsina ko Bauchi, ƙauyuka cikin ƙauyuka dai inda babu wuta, ba kwalta, ba makaranta, ba asibiti.
Haka.
Za ka ga akwai tsofaffin da suka shekara 70 ko 80, sallah dai kawai bubbuga ta ake.
Allah.
Ga shi rayuwa ta kusa zuwa ƙarshe, an ƙarar da ita wajen harkar gona ko wurin surfe ko yin ƙuli da makamancin shi. Amma kuma sallan ma gaba ɗaya ba iya ba, ga lokaci ya kawo ƙarshe.
Abin takaici ne.
Shi wannan malam zai zama kamar wani nauyi kenan ga mahukunta ko inda suke da alhakin kula da wannan dattijan. Kamar yadda ka ce a Saudiya ma Fatiha aka yi majalisi na koyon majalisi.
Majalisi guda.
Aƙalla a ce a samu irin waɗannan darussan ana yi wa waɗannan ƙauyukan. Tsofaffin nan iyayenmu da kakanninmu malam, maza da matansu. A buɗe wani majalisi ko da dare ne bayan an gama ɗiban tuwo a gida a riƙa karantar da tsofaffin nan Fatiha har su iya zuwa ya ƙul huwallahu da ƙul a'udhu birabbin nas, aƙalla dai samu wanda ya yi sallah.
A zo a abin nan.
Malam, ya kamata ya haka?
Ya kamata, wannan fikira ce mai kyau. Kaga ai duk da dai mu ƙasa ce wacce mahukunta su ba addini dame su ba.
Eh.
Za a ce ma ai wannan gwamnati ce ta federal government ce ba ruwanta da addini.
Eh.
Amma kuma in ba a sani duk abin da ya shafi walwala al'umma, ai gwamnati tana da haƙƙi a kai.
Hakki a kai. Eh.
Kuma duk abin da ya kamata a ce ga 'yan mutanenta za su ji daɗi cikin abin cikin rayuwarsu, ya kamata su ba da muhimmanci a kai. So mutanenmu suna zaune, musamman in su in ba ce federal ba su ba, su state government, musamman kuma local government, wanda su wannan ƙauyukan suke tare da su, suna tsara wannan abun.
Na'am.
A ciyaman ma zai ɗauka iya ba da allowance a aljihunsa.
Na'am.
Kaga a lokacin ya yi amfani da muƙaminsa ya samu neman kansa aljanna.
Allah.
Cikin abin da ake bashi na albashinsa, ya ce shi ko bare ware mutane ga albashin, ko wani zai tuhume shi sai ce kuɗinsa ne, albashinsa aka bashi ya ɗau.
Na'am.
Misali speaker na Niger, wani sotani da ya huce ko eh aurar da abin nan aka yi mishi ta aka ta hayaniya abin nan.
Eh, da ya magana aure aka ta cece kuce. Eh.
Kaga ya sha'anin abin nan rashin adalci da ba abin nan. Mutum na ba ta zai kai su Italy ba karuwanci, ba ta zai kai su abin nan a'a, abin da ba su shine ku gyaru. Ya za ku gyaru? To ba a so.
Eh, shine ba su. Kar ku zama na ƙwarai.
Kar ku zama na ƙwarai. To a nan gwamnati sai ka ta yi tsaki, ta yi ruwa ta tsaki a kai. To saboda haka kamar yadda shi ma yi, ai na kyautata ba cikin aljihun gwamnati tsutsukun nan ba yake, cikin kuɗinsa ne faɗa.
Ya ce da kuɗin shi ne zai yi.
Da kuɗin shi ne zai yi. To kowannen ma karantar da Fatiha ɗin wannan tambihi ne sai ka yi.
To amma aka gafarta malam, in aka yi maganan shugaban ƙaramar hukuma ko gwamna, mustawa kenan na shugabanci, wanda abu ne mai wahala ƙwarai da gaske.
Kuma eh
Don galibi za a ga irin masu muƙaman da ba su cika damuwa ma da addini ba. Amma malam, mu ɗauki a ce gida ne da aƙalla yana da, mu ɗauka mu ce a wani ƙauye ne a Bauchi, da manyan yaran gidan suna cikin birni ne, a ga kakanninsu can a gida sun ba su a ƙauye a karkara.
na family guda.
Malam, su ba su iya karo-karo malami ko da sati ya riƙa zuwa yana karantar da iyayensu Fatiha, tunda yanzu gashi kana magana wani limami ma da ka sani a nan Abuja ka fa gan shi a inda ake koyar da Fatiha a Saudiya.
Sosai, sosai, sosai.
Shi malam bai kamata su yi haka ba?
Ya kamata, wato duk abin da yana cikin kyautatawa da ya kamata su yi musu. To amma yanzu su iyayen namu, misali ka san yanzu matsalar karatun da aka, in ka kawo musu matashi mai tajwidi, za ci ɗaya sai ne ko a fuskanci karatun Ƙur'anin.
Sai a ce ɗan izala ne.
Wannan Ƙur'anin ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi, ga yadda yake, ga yadda ya karantar, ga yadda sahabbai suka yi, ga yadda abin nan suka yi.
Yake karanta shi, eh, ga yadda ga ƙa'idojin shi, eh. Eh.
Za a koya muku ne kawai Fatiha da ƙananan sura da za ku yi sallah da shi.
Ƙul huwallahu wanda za ku yi sallah ku iya tahiya.
So amma kuma dole yana buƙatar hikima. Yadda Allah ya ce mana udu ila sabili rabbika bil hikmati wa mau'izatil hasana.
Wal mau'izatul hasana.
Kar ka zo gatsau.
Ka ce tsofaffin banza, shekarun ku nawa ba abin da kuka iya.
Ban ba ku ba ta ba shekara ku ba kaga ba su saurare ka ba.
Ba su gane ba.
Ba za su gane ba.
Na'am.
Ka kamar yanzu na wannan da nake gama. A duk lokacin da aka zo bayani za aka yi sallah, malamin zai tashi bayani.
Eh.
Ya ce muhimmancin da hukuma ta bayar ba alhazai, shi sa ta ɗauki malam su tun domin ya zo ya karantar da alhazai Fatiha, domin Fatiha sai a kawo muhimmancin.
Fatiha. Eh, na'am.
So in ka zo misali masallacin unguwa, A nan sai a samu ma limamin ya mishi bayani, shi ma ya zauna. Shi ma ya zauna ya koya. Kuma ba lokaci guda kake tsammanin za ka samu lokaci guda. A sai an fara ana yi, ana yi, ana yi, to sai ga wasu sun join, ana join, sai ga ya faɗaɗa. Dan da abin da aka ce ku zamani na ilimi, shedan baya so.
Bai so ya ga an yi nasara.
Bai so ya nasara. To sai ya kawo hanyoyi da za a shigo bangarancin nan da ka faɗa ko wasu abin nan, sai ga an shigar da shi a ciki, sai ga abin ya lalace. To amma lallai shawara ce mai kyau, yana cikin kuma shirin da mutum ya kamata yi wa Ramadan, na cewa lallai sha Ramadan nan wata ne da Allah ya sauka da Qur'ani, wata na Qur'ani. To ni ko bari na tsaya na shirya na ga me ya kamata na yi domin na karanta Qur'ani nan yadda ya kamata. Da karanta shi ya aka saukar da shi, na karanta shi in so samu ne wannan ƙananan surorin in an koya mun Fatiha akwai ma'anarsu. Mafiya muna sakaci da wannan sanin ma'anar. To shi yasa za ga aran ma ya san Qur'ani ya abin nan, amma bai san ma'anarsa ba. Sai yi amfani da Qur'ani ya zama mishi hanyar cin abinci, ya zama mishi hanya na bokanci, hanya na tsafi, hanya na abin nan. Ko ba za ka yi magana in ka abin da zama ya fi ka sanin Qur'ani. To amma bai san ma'anarsa, bai san me ya kunsa ba. Rubbata lil Qur'an wal Qur'ani al'anu.
Subhanallah.
Akwai da yawa masu karatun Qur'ani, Qur'ani na tsine musu domin ba san me ba.
Subhanallah.
Suna yin abin da suke karanta kuma suna contrary to abin da suka karanta din.
Karanta, subhanallah.
To ko da ƙananan surorin ne, a ninka aya ɗaya yau, aya biyu, aya uku, kana karantar da mutanen, kana gaya musu ma'anarsa. Wannan zai taimaka ma ƙasa gaba ɗaya. Dan rashin ilimi shi ke kawo tsaurin aƙida ko tsaurin da ake fama da shi a ƙasa na fahimta addini. In mutum yana fahimta ya san me ake karantar da shi, ina tabbatar ma zai san cewa ashe da annabi ya ce inna dina yusuf ɗin addinin Yusuf ne. Wala yushada din ahadun la galabahu.
La
To zai sa ashe haka ne. To amma rashin karatun, rashin waye sai yake kawo wannan. Kuma idan aka karantar da su, a sa musu, ba za ka karanta na sa za ka karantar da ku ba, a cikin 'yan minti 5 a karanta musu sababin nuzul.
Na'am.
Me yasa wani ayar suka sauka? Cikin 'yan mintuna biyu uku a kawo musu tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda ya zauna da mutane, yadda ya mu'amala da su, musulmai wanda ba musulmai ba, duk ya mu'amala da su, ya yi kasuwanci da su, ya yi mu'amala na zamantakewa da kullum da su, duk ya yi da su.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah. Na'am. Na'am.
Sai a fahimtar da su kaɗan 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 kaɗan. To za ga an sami fahimta. Kuma aka yi sa'a matasa suka yi jonin suna saurare.
Na'am.
To za a rage tsaurin abin nan. Addinin nan ya yaɗu da me? Da kyakkyawan ɗabi'u, kyakkyawan karantarwa.
Allahu akbar. Na'am.
Shi yasa duk suke cewa addinin musulunci ya yaɗu da takobi, sai ce ba mu misali ƙasa nawa ne musulunci ya shiga da takobi. Ƙasa dai take da largest ko mafi girman yawan musulmai ita ce na Indonesia. Ba wanda ya je musu da yaƙi.
Allahu akbar.
Malaysia ba wanda ya je musu da yaƙi. Wayar da ke musulman sun fiye musulman na Indonesia ba sun ninka mu yawan musulman su.
Na'am.
Ba wanda ya je musu da abin nan. Ka karkato Afirka, in ka cire Tunis ko irin su Su ne za ce an je an yi, amma ko Morocco ba, Morocco da suna cikin ɓangaren su Tunis da abin nan.
Egypt. Morocco. Na'am.
Amma ka shigo irin su Senegal, Guinea, Nigeria, Mali, Niger, irin su Libya, duk ba na ba yaƙi ne abin, kyakkyawan ɗabi'a ne.
Mali, Niger, da sauransu. Allah. Allahu akbar.
To sai a karantar da mutane, a ba su wannan tarihin. Duka wannan zai ba su in mutum ya zo cikin watan Ramadan ya zama ya fita da ilimi.
Allahu akbar.
Kaga shigo ya zama mace makaranta, ya fita da ilimin da zai iya mu'amala da kowa na yau da kullum, kuma zai iya isar da musulunci da mu'amalarsa. Ya annabi ya zama amini, amintacce.
Na'am.
Ya annabi ya kyautatawa maƙotansa, hatta masu cutar da shi wanda ba musulmi ba.
Allahu akbar.
Ka san bai hudan da annabi ya je gaida ɗansa, da annabi ya ba wa ice ɗan ya kalmar shahada, Ya da ya kallo ban ai shi da kansa ya ce ati Abul Qasim.
Allahu akbar.
Kai biyayya ga Abul Qasim. Me ya kawo wannan? Annabi zagi inda yana zage-zage kana ganin zai ma ai ba za ma su bari shiga gidan ba.
Na'am.
Ba za su bari ba. Me zuba annabi kazanta a gida da ya rashin lafiya, annabi ce Allah ya kara. Me ya ce? Ya ce wajibi ne mu je me A gaishe shi.
A gaishe shi. Duba shi.
Da ya je sai ji kunya. To wannan ya kamata mu karantar da al'umma.
Na'am.
Waye annabi sallallahu alaihi wasallam?
Sallam.
Kaga ban ka karanta Qur'ani, asbabun nuzul.
Na'am.
Wannan ba cikin yan mintuna fa za ka yi, ba wai dogon abu za ka yi ba dan kana fahimta. Asbabun nuzul, tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da akhlaqin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
To wannan zai sa mutum ya zama ya shiga azumi cikin makaranta mai abin nan.
Allahu akbar.
A cikin wannan wata na Sha'ban, lallai mutum ya saba kansa da haƙuri.
Na'am. Hakuri.
Haƙuri, juriya. Saboda a Ramadan ne aka gaya maka duk wanda ya yaƙe ka ko ya zage ka, me za ka ce? Inni sa'im, inni sa'im, ina azumi. Ƙimma ke kaiwa matuƙa kenan wajen me? Wajen haƙuri. To ka fara koya tun daga yanzu.
Na'am.
Ka fara koya tun daga yanzu cewa lallai kai za ka shiga azumi ne domin ka fita da me? Da riba. To sai ka shirya haƙuri.
Allahu akbar. Na'am.
Sawan a gidanka ne, kada ka zo ba ƙara abinci ba sai ta faɗa. Ka tara haujijiya abin nan, sai ka yi haƙuri ɗan abin da ka samu ka ci. Musamman ka gansu suna aikace aikace ba a ƙare ba, ka tambayi da a me yasa, ba laifi ka tambaya aka yi, sai su maka bayani. Amma ka zo kai da kai ne mai gida da faɗa da wani ne na ga shagon shan ruwa, ga abin nan na so kayan a Ba su abin nan.
Kawo a shinkafa Ba san uzurinsu ba.
So ka gida mai haƙuri.
Na'am.
Suka tambayi a me ya faru. Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce na taimaka matan shi.
Kana fi mihnati ahli.
Kana fi tare ikan taimaka musu. Ni ba na cikin masu cewa girki ba aikin mata ba ne. Girki aikin mata ne.
Na'am.
Girki aikin mata ne. Duk wanda ya faɗa, in dai har ka fahimci me ake nufi da annabi ce ya Aisha ki ƙara ruwa a cikin miya.
Kaga ya nuna aikin mata ne.
Aikin ta ne. In ba ka sai ce bari na miyan nan, bari ƙara ruwa, sai ce Aisha ta ƙara ruwa. So da ka girki aiki abin ne. Amma abin da ake nufi, ka zama mai taimaka musu ta hanyar da za ka iya.
Allahu akbar.
Domin shi abin da kotu za su ke cewa division of ne Labor.
Labor.
To ya kamata ya zama kowa da irin aikin da zai yi. To ka zo mai taimaka musu. In ka zo ka tarar ka fita ka dawo ka tarba ga, sai ka ƙara da haƙuri. Haƙuri da yaranka, ka fara da cikin gida dai.
Na'am.
Shi zai zama in ka je gurin aiki kowa ya ga canji, kowa ya ga canji.
Ka iya haƙuri da mutane ka zauna su lafiya. Na'am.
Har wanda ba su ce a'a ka ga wani ashe azumin nan lallai in ma ba a za ma a ce azumin yana cin ka ne.
Na'am.
Kai dai ka yarda. Ka san cewa annabi ne ya ce ma shi yasa a cikin hadisi ai da ya ce sai ya ce ayyujhala alai, ko aka nuna rashin abin a kansa.
Wauta.
Wauta ko wani abin nan.
Shiririta.
To wani wanda ce ma azumi ne yake damun ka ko wani abin nan, dama wani bai ci abinci ba tun asuba har zuwa dole azumi zai iya damunsa.
Na'am.
Kuma zai iya jawo mashi fishi din. To sai aka ce kame fishin.
Na'am.
Ya koyi yadda ake fishin, ake kame din.
Allah. Na'am.
Lallai ya koyi yadda zai kame fushinsa.
Na'am.
Yana da lada na musamman.
Na'am.
Ya koyi kuma kyauta.
Kyauta.
An ce muna annabi sallallahu alaihi wasallam kana jawadan.
Na'am.
Amma sai aka ce kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan.
Na'am.
Kana jawadan, annabi sallallahu alaihi wasallam ɗabi'arsa ba mai ruwa ba ne. Ba mai rowa ba ne. Wanda yake ban sai ce ma qala la qattun illa fi tashahudihi.
Allahu akbar.
Baka taɓa tambaye shi ya ce a'a ba. Kalmar la ba ta fito a baki annabi sallallahu alaihi wasallam sai wajen tashahhud, shine tahiyya da ake.
Na'am.
Wajen ashhadu an la ilaha illallah. To ka zama mai juriya, ka zama mai kyauta.
Kyauta. Na'am.
Kyauta ɗin nan koyi kake da annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga mun magana annabi ce ƙara ruwa domin ya isa wa maƙwabta.
Maƙwabta. Na'am.
Ba wai dan mu ajiye da samu ƙara ci ba.
Na'am.
Yace dan ya isa mai maƙwabta.
Maƙwabta.
To idan ka koyi wannan haƙurin, Ka koyi wannan kyautar, to shi zai sa ko da wani ya zo ya ce ka bashi, ba za ka fi shi ba.
Allahu akbar. Na'am.
Sai ka zama mai haƙuri, domin kana koyi ne da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu
Sai ka zama mai haƙuri. Wani ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka bani dukiyar da ai ba dukiyar ka bace. Ba zai faɗa abin da ya gama shi ba, amma ya ce mishi ai ba dukiyar ka bace, ka bani. Annabi ya bashi, ya bashi, ya yi kai ce bai saba ƙaro. Daga baya ya duba sai ya ce kai, kaga na gama baka, babu wani abu rabi. Sai ce sai an ƙara masa. Ya ce to jira, bari in je gidan tambaya ko za a samu gurin iyali na. Annabi ya je gurin iyali ya tambaya ko za a samu, babu. Sai mutumin ya biyo shi ya ce dama ni ba abin da ya kani kenan ba.
Na'am.
An ce kai mai juriya ne, haƙuri ka sa akwai sabr, akwai hilmu.
Na'am.
Zaka ce wani halimi ne, to ba da zaka kure shi.
Duk iya fitina mutum
duk ya fita da ka zai haƙurin ɗin. Saboda haka abin da ya kani gwada wannan kuma na gani.
Na'am.
Ga dukiyarka na dama da ita.
Allahu akbar.
Ga dukiyarka. Abin da ya ce to annabi ce to me yasa kai wannan? Ya ce gwada kan ne kawai. To mu je koma gurin mutane na nan ka tada hankalinsu.
Allahu akbar.
Ka je kai bayani, yi musu bayani kai kalmar shahada.
Allahu akbar.
Allah ya ce fa ma rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalb ya Allah ce lam faddu min hawlik.
linta lahu faddan lam Allahu akbar.
Duk haka ya kamata, musamman masu da'awa, musamman masu da'awa sai sun amfani, sai sun riƙe wannan.
Na'am.
Wani cewa kai pressure na jama'a ya ma yawa wasu kakai Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Dole ka zama mai wannan juriyar inda ya kaso kai nasara a wannan abin da kake.
Na'am.
Wannan sujjada da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, ban ce ka zama kan ba ka yi ba ka zama kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma dole a gani a abin ɗinka, domin kai wani abu za ce a ba malamin nan ai ba ya san abin nan. To ka zama mai wannan juriya, ka zama mai wannan kyauta.
Na'am.
Kyauta dai ba wai ana nufin ka da abin da ka samu ka walaka ka, a'a, kyauta ka zama baka da ruwa.
Na'am.
Don za ka tuna cewa shi a watan Ramadan duk wanda Annabi ce man fattara sa'iman, man fattara sa'iman, duk wanda ya taimaka wa mai azumi abin da zai buɗe baki da shi, ya ce Allah zai bashi kan misil ajri sa'imi mun gaira an yi kusa min ajri shay.
Na'am.
Za a bashi ladan kamar ladan kwatankwacin ladan wannan mai azumin, ba tare da an rage wancan ba a ce a cikin za a ɗebo a bashi, a'a.
Na'am.
Tun da ka bashi iya abin nan, to za a ɗauko kai ma wannan ladan kai ma a baka irinsa.
Allahu Na'am.
Ni wancan shi ma a bashi. Kaga ashe in kai mai ƙoƙari ne a yini ɗaya ka yi azumin naka da kai, kuma sai ka samu ɗaya mutum ɗaya ko na mutum biyu ko na mutum uku, iya ƙoƙarin ƙarfinka.
Na'am.
Kaga nan da aka ce sahabbai suka kuka cewa dhahaba ahlu dusur bil ujuri, haka ne ko ba ka ba ne?
Na'am.
Ni na yi azumi amma ban da abin zan iya ciyar da wani. Kai azumi kana da shi zaka ciyar da abin nan, kaga ba za ka haɗa da ba za ka kaina da kanka ba.
Na'am.
Domin kana da wani lada na musamman wanda Allah ya keɓance maka na cewar da kake.
Na'am.
To ko kaka ci tunanin wai sai mai kuɗi, kada ce a to amma Allah ce sai masu kuɗi. A'a, ba masu kuɗi ba ne kawai. Ittaqin nara walau shiqqi tamra. Ita wannan ko tsagon dabino ne Allah ya baka ka bayar. Me ake misali yanzu ka zo an rarraba dabino sai ga na zo bai samu ba, kai kuma yana an ba maki an ba guda uku, ɗau ɗaya ka bashi.
Na'am.
In ya buɗe baki da shi wannan ladan ka samu.
Allahu akbar.
Fattar sa'imin kana cikin wanda suka abin nan. To ka zama mai bayarwa din.
Na'am.
Ka zama mai bayarwa, ya zama mu sa a cikin zuciyarmu ɗabi'a na bayarwa, bayarwa, bayarwa. Ba wai kullum shi kai kana son me a baka ba ne, ka baka ba ne. Yadul ulya khairun min yadis sufla. Yadul ulya hannun da ke bawa shi na sama, ai haka ke bawa ko mai karɓa kuma ka yake. To wannan na sama shi ya fi duk da Annabi ce fi kullum khair. To so da kyauta yana cikin abin da ya kamata mutum ya fara tun anan, yana bayarwa, yana bayarwa, yana bayarwa.
Na'am.
Azumi yana zuwa, bayan azumi akwai tarawih.
Ashe mutum ya kamata tun yanzu ya fara ƙiyamun lail da kansa.
Na'am.
Ban ce sai ya yi raka'a 10 ko 8 kamar yadda ake a masallaci ba, amma ka fara, ka fara, ka saba ma kanka. Ya za a yi ni a ce Ramadan ya zo, target ɗina shine ban yi missing tarawihi ba.
Allahu akbar.
To fara training. Ya za ka fara training? Bayan sallar isha ka samu kwanta 10, ka kwanta 10.
Ko 8 ma malam, ko 9:30.
Eh.
Ko 9.
Ko 9.
Ko 8:30.
Eh, 8 zai wahala mutum ya kwanta da lokacin isha yanzu aka wajen 8.
Eh, saboda masu buɗe baki.
Yawa da abin nan, yawa. A yanzu a Sha'ban nake magana, Sha'ban nake magana.
Na'am, na fahimta, na fahimta, a Sha'ban.
A Sha'ban.
Na'am.
To in ka tanta 10, insha Allah diya da kai ƙarfe 3, 4 za ka tashi.
Za ka tashi.
Ka samu batun da ke buƙata. To sai ka tashi kai nafila ko raka 2 ka samu ko 4 ka samu, kana abin nan ka samu 6, duk dai gwada abin nan ka dai saba.
Allahu akbar.
So in Ramadan ya zo za ga cewa ka samu abin da sauƙi kana yi, ba za ka samu cikin masu saboda baka saba ba, so kana na mai na masallacin da ake shaf shaf.
Shaf shaf malam.
Eh, ka za ku sallah shaf shaf.
Kuma akwai irin na masallatan malam?
Akwai su, akwai su.
Na'am.
Akwai su. Za su kanta ma tarawihin gaba ɗaya daga alamtar da kaifa ne zuwa nasi.
An gama.
Kuma inda a ce ana maka tun da nutsuwa ba laifi. Misali liman zai karanta Fatiha a tsanake, ya karanta ma alamtar da kaifa a tsanake, ya yi ruku'u, ya kyautata ruku'u, ya tashi, ya kyautata tsayuwarsa, sannan ya je sujuda, ya kyautata sujudar, ya dawo ya zauna, ya sannan ya koma, babu laifi.
Na'am.
To amma ya ake yin ta?
Shaf shaf.
Ta a gurguje.
To malam, me makomai irin waɗannan salon da ake shaf shaf?
Babu sallah. Me annabi ce da wanda ya zo wurin wannan sallah? Yace irja fa salli fa innaka Lam tusalli.
lam tusalli.
Ai baka yi sallah ba.
Na'am.
Su masu irin wannan gara ma mutum ya zauna kada yi.
Ya zo na yana tasbihi da istighfari.
Ana kai tasbihi, ka yi abin nan kaya katu katun Qur'ani.
Na'am.
In ba ka da ƙarfin zuwa, kuma ka duba wannan sallar mai shi sai ya fi gajiya akan wanda ya yi noman sallah.
Na'am.
So dan ga da ake sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ba hutu. Amma za a yi ta na cikin minti 10 an gama.
An gama gaba ɗaya.
Raka 10 a za a witiri uku, raka 13, amma insha Allah minti 10 sun gama shi. To wannan kake me kake abin nan? Inna Allah yuhibbu idza amila ahadukum amalan an yutqina. Allah ya san in mutum zai aiki amalan, kowane aiki ne, ibada ne ko na mu'amalat ne na yau da kullum, kyautata shi. Sallaka ka kyautata ta, azuminka kyautata shi, meye naka komai naka kyautata shi. Saboda ka sallar da zaka yi ka zama ka kyautata ta, kana yin ta yadda ya kamata. To wannan ka yi ta da ya kamata, Ramadan in ya zo ba za ka nemi wannan yan sha ɗin ba. Ina masallacin mu yaya ake sallah? A wannan masallacin suna rubu'i suke karanta kowace raka, sai ya ka bi cikin nutsuwa. A'a, suna sauke Qur'ani ne a tarawihi, za ka bi. A'a, rabin Qur'ani suke saukewa a tarawihi.
Na'am.
Sai ka iya bin su. Kaga wani dama da ka samu, ka matuƙar kana sauraron karatun nan, aika ladan da mai karatun da mai sauraron duk ana ba su lada ne.
Allahu akbar.
To kamar ka sauke Qur'ani ne fa kenan.
Na'am.
Ba ana encourage mutane su yi ƙoƙari su sauke Qur'ani a cikin abin nan, to baka samu dama ba sai ka ce to bari in tsaya ne kuwa tarawihin da za a yi na saukar Qur'ani nan zan je na yi sallata.
Na'am.
Ina sauraron karatun.
Riba biyu ga sauraron karatu Na'am.
Riba biyu ga sallah, ga saurare. Lada complete.
Na'am.
So da ka samu wannan ladan ba tare da an rage maka wani abu ba.
Allahu akbar.
So kuma mutum dole ya saba da yawan zikiri.
Na'am.
Domin ba a san azumi ya shigo ka zama mai yawan surutu.
Ko sauraron waƙa.
Ta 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 ko zanen waƙa, waƙe-waƙe, abin takaici sai ga kuma na ba Najeriya ba ne ba kawai.
Na'am.
Yanzu in wata Ramadana ya zo har shiryen falafilai ake daban na musamman na Ramadan.
Wanda za su ɗauke maka lokaci kenan.
Wanda za su ɗauke ma lokaci. Lokacin da ake tarawihi Sai a sa wani series.
Subhanallah.
Ana sa series ɗin nan, ka fara kallon shi, sai da ka zo ka fara, sai a yanke, sai a ce sai gobe za ta yi ba. To haka za a yi taimaka.
Ai ta janka, ai ta janka, ka tafka asara.
A ta janka, ba kai tarawihin gaba ɗaya ba, Ramadan ya wuce kana kalla abin, kuma abin nan da ya kalla ba fa abin da zai ƙara maka.
Eh. Ƙila ma sai laifi.
Girma sai laifi. Dan dai ba za a ce yau to ba za a baka certificate na ka kalli series na wata guda ba, ba za a baka ba.
Eh.
Ba za a baka ba.
Illa ma masu sa shirin ne suka amfana da kai.
To sosai.
Ƙilan ana za a iya lissafa yawan masu kallo, su riba ne a wurinsu.
Yau masu kallo riba da gurin su.
Eh.
To ka shiga ka abin nan, ka ɓata lokacinka a kai.
Na'am.
So mutum ya zama tun a yanzu ya fara wa kanshi tarbiyya yadda zai fara janyewa janyewa daga irin wannan a shirye da ake abin nan.
Shiriritar.
Ramadan ya zama Ramadan ne, wata na ibada. Muna cewa mutum ya koyi zai Qur'ani, karatun Qur'ani, yadda zai istighfari, yadda zai koyi haƙuri, yadda zai abin nan. Amma su kuma shaidanu su ma suna shiri. Yanzu sun dage, musamman ƙasashen Larabawa. Mu ya shigo mana, ya shigo mana daga wannan shirye-shiryen Hausa ɗin nan.
Subhanallah. Na'am.
Yanzu ya shigo mana da kyau, ana na ta shirye-shiryen wannan shiri sai a Ramadan za nuna, sai a Ramadan za nuna.
Subhanallah. Subhanallah.
To sai ga an ɓata lokacin musamman matasa, musamman kuma iyaye mata. Da an sa musu ɗaya sun kalla, to shi kenan an dinga jan su kenan. An dinga jan su, an dinga jan su. To tun yanzu mutum ya fara janyewa, yana fara janyewa, sai ya zama harshensa kawai ya zama ko shi ta fara kamar yadda wani malami yake cewa ne, hatta tana girki ma za ta iya yin tasbihinta, za ta yi istighfari, ba wani shi ta zauna ta kalla alƙibla,
Na'am.
ba wani shi ta je ta yi alwala za ta yi, ko tana girki da alwala babu alwala, tana cikin tsarkinta ne ko tana haila ne ko tana abin nan, za ta yi zikiri, za ta yi tasbihi, za ta yi istighfari, za ta yi hailala, duka a lokacin take wannan ibada.
Na'am.
Kar ta bari ko kar mu bari gaba ɗayan mu wai kallace kallacen da ya ɗauke mana hankali har Ramadan ya wuce mutum ta yi zero. Kullum mutum ya sa wannan hadisi da annabi ya faɗa, ya za a yi ban faɗa kai ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hadisi mashhuri wanda aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana hawa mimbar, step na farko da ya hau ya ce me? Amin. Ya hau na biyu ce amin. Ya hau na uku ya ce me? Amin. Mimbarinsa. To ciki aka ce wanda Ramadan ya rasu me sa ki ce amin? Ya ce Jibril ya zo mu, ya ce duk wanda Ramadan ya zo har Ramadan ya kama, Ramadan ya ƙare, bai yi abin da Allah zai gafarta mashi ba, Allah ya nisantar da shi daga ban rahamarsa.
Subhanallah.
Ka ce amin, ko ce amin. To sai mutum ya sa nusu ba ainihi, wato a cikin gaban irin cewa ya za a yi ban faɗa wannan ba.
Subhanallah.
Dan tarko ne su maƙiya za su sa maka.
Tarko ne.
Yayin da ake sama series ana cewa saura ga gobe za a ci gaba, to be continue, to be continue. To kaga an sama wani tarko wanda za a harasa ka rasa wannan, ka ɓata lokaci, ka ɓata lokaci.
Ka ɓata lokacinka.
Kai ya za ka ga cewa ka kauce daga wannan, ka fara planning tun yanzu ta hanyar yawan istighfarin nan da yawan abin nan, ka rage kallace kallace. Ban ce ka koya kallo ba, amma mutum ya rage mai, ka rage, ka rage, ka rage. Wata Ramadan ba wata ne gaskiya da mutum zai ɓata shi da abin da ba zai amfane shi ba.
Na'am.
Wata ne fa wanda a sanadiyar shi za ka samu aljanna.
Allahu akbar.
Wata ne wanda in ya wuce baka sani ba za ka iya samun wani Ramadan ko ba ka iya samu ba.
Allahu akbar.
Ba kamar sallah ce yanzu za mu yi an jima kaɗan wani an ci wata sallah ta sake zuwa.
Na'am.
To wannan sai bayan shekara guda.
Subhanallah.
Bayan shekara gudan nan za ka samu ko ba za ka samu ba? Baka sani ba. To tunda ko baka sani ba, me zai hana ba za ka dage da dama suna ta addu'a Allah ya sa su kai Ramadan, amma Allah ya ajalin su ya zo ba zai yi, ba za su iya ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ba zai ba. To saboda kai da Allah ya baka rayuwa, ya baka lafiya, ya sa ka shiga wannan wata, to kai amfani da wannan dama da Allah ya baka.
To alhamdulillah, muna fatan Allah Ubangiji ya ba mu ikon rabauta da alkhairan da ke cikin wannan wata da ke ƙara karatu, ya kuma ba mu ikon aikata ayyukan alkhairi, ya tsere mu da fada a cikin fitina ko asarar lokacin mu a watan Ramadan da sauran rayuwar mu gabaki ɗaya.
Amin. Amin.
Masu kalmar saurare, saboda yanayin lokaci nan za mu aza aya a cikin shirin na fahimtar musulunci Da muka duba yadda ya kamata musulmi ya fuskanci azumin watan Ramadan da ya rage 'yan kwanaki a yanzu. Yanzu a madadin babban bakon namu a Sheikh Imam Yakubu Doda Uthman, malam addinin musulunci da kenan Abuja kuma babban liman masallacin Juma'a na unguwar Life Camp da kenan Abuja, sai hukumar talabijin ta PMB TV da ke ɗaukar ɗawainiyar kawo muku shirin, sai ni da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, muke muku fatan alkhairi, sai kuma ku da gaba idan Allah ya kama, da fatan za mu yi na lafiya.